على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الجواب السادس عشر.
Yace jawabi na 16.
الجواب عن هذا السؤال.
Yace jawabi ga wannan tambaya.
كالجواب عن جميع ما تقدم.
Kamar jawabi ne ga dukkanin abin da ya gabata.
لأننا قلنا.
Domin cewa mu mun ce.
إن جميع المقدمين.
Cewa dukkanin muƙaddamai.
نواب عن الشيخ رضي الله عنه.
Wakilai ne ga Shehu Tijjani, Allah ya yarda da shi.
وبينا الوجه.
Muka bayyana fuska.
الذي يكون به الانتقال.
Wanda ciratuwa da shi yake kasancewa.
من مقدم إلى غيره.
Daga wani muƙaddami zuwa wani muƙaddami.
مع الأدب معهم.
Amma tare da ladabi tare da dukkan muƙaddaman.
وحيث كانوا نوابا.
Yayin da suka kasance wakilai.
عن الشيخ رضي الله عنه.
Ga Shehu Tijjani, Allah ya yarda da shi.
فالانتقال من واحد إلى غيره.
Bari ciruwa daga ɗaya zuwa waninsa.
لا يؤد انقطاعا.
Wannan ba za a ɗauke shi yankewa ba.
يسبب العيب.
Da za a ce ya sabotar da wani aibi.
والحرج.
Da kunci.
على المريد.
Ga muridin da ya tashi daga wannan muƙaddami zuwa wancan muƙaddamin.
إلا إذا فعل شيئا من إساءة الأدب مع الأول.
Sai dai shi idan wannan muridin ya aikata wani abu wanda ya kasance na munar ladabi ga muƙaddamin na farko, saboda ganin cewa zai cira ta zuwa gurin wani muƙaddami, yana ganin cewa bai isa ba ko ya wulaƙanta shi.
فيكون إساءة مع الشيخ.
Wannan sai ya kasance munanawa ne tare da Shehu Tijjani.
والعياذ بالله من ذلك.
Muna neman tsari da Allah daga wancananka.
سواء كان مقدم حيا.
Shin ya kasance shi muƙaddamin da aka tattara da gurinsa yana raye?
أو ميتا.
Ko ya koma ga Allah?
فالشيخ رضي الله عنه.
Shehu Tijjani, Allah ya yarda da shi.
حتى مع مريديه.
Har dai tare da almajiransa.
يتولى تربيتهم بنفسه.
Shi ne ke jibintar renansu da kansa.
رضي الله عنه.
Allah ya yarda da shi.
وأعاد علينا من بركته.
Allah ya sa mana albarkar Shehu Tijjani.
ثم إنه لا ينبغي للمقدمين.
Sannan baya kamata ga su muƙaddamai.
رؤية أنفسهم.
Mutum ganin kawuna. To a nan nake son in yi magana. Kaga misali wanda suke ganin cewa misali mutum yana ganin ni muƙaddami ne, ni wani ne. To kaga wannan yana nuna cewa shi wannan wanda ke ganin shi wanne bai tabbata cewa ya cika wato muƙaddamin da ya cancanta a ƙaddamar da shi ba. Domin ɗariƙar nan ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shehu ɗariƙati. Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu shi ma muƙaddami ne na manzo Allah. To Allah, manzo Allah ya wakilta shi, shi kuma ya wakilta muƙaddamai. To illa kai wakili kuma yana tunkawo karin ganin ni wani ne ko ni wani ne. Inda ake samun wa'ansu daga cikin ɗan uwa muridai ko kuma da suke da'awar ilimi suka zama wato sai ka ce musu jahilai. Wai sai suna ganin a'a ƴaƴan shehanai ko a'a ƴaƴan wato muƙaddamai ai sun ɗauki kansu wa'ansu abubuwa, su kaza ne, su kaza ne. Duk wannan shirme ne. A Allah na tuba, astaghfirullah alazim, in akwai wanda zai tinƙaho a cikin sha'anin addini ko sha'anin ibada, ai bai kai jinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Amma sharifai sai dai in ka gansu kai ka mutunta su a matsayinka na batijja ne wanda Shehu Tijjani na nuna maka martaba su. Amma da yawa za ga mu da sharifai muna gani yadda ake musu na rashin su'ul adabi, na su'ul adabi, ba a girmama su, wanda su ne a haƙu da a girmama. To wayansu daga cikin mu wai 'yan ɗariƙa ne, wai har ma suna da awa suna da ilimi, wai suna cewa wai 'ya'yan shehane wai sun mai da abu sarauta, sun yi kaza, sun yi kaza saboda jahilci. Kuma mutum yana da awar shi malami ne, kuma mutum yana da awar ya karanta littafi kaza, ya karanta littafi kaza, ya karanta littafi kaza, ya karanta littafi kaza a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Babu wani shehi da yake tunƙaho ya ji ni wani abu ne a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Duk shehanan nan namu wanda suka koma ga Allah, wanda mun tashi mun gansu, mun san abin da suka yi, ba wanda za ga yana jin shi wani ne. To bare kuma 'ya'yansu wanda muke karan kaɗa miya. Amma wani saboda kishi da baƙin ciki wasu gani suke a ai wai mu 'ya'yan shehane muna ɗaukar kanmu kaza ne, mu kaza ne, mu kaza ne. Saboda haka wannan ne yake damun suke ci mana mutunci. To amma akwai wani mai waƙa da yake cewa wala qad amurru alal la'imi yasubbuni famaraitu summata qultu la ya'nini. Idan la'imi yana magana to kai bai kamata ma ka bashi amsa ba. Mu je karatu.
وتفضيلهم على مريديهم.
Kuma haka nan su rinka jin wato sun tafriliyam fifikonsa akan muridinsa.
Duk muƙaddamin da yake ganin ya fi muridinsa, to wannan bai cika muƙaddami ba.
Wal minnati alaihim.
Ko mutum ya rinka ganin wato akwai wata baiwa da yake da ita a kansu, ko wata saidara da yake a kansa. Duk muƙaddamin da yake jin shi ya fi muridinsa kuma yana da wani hannu a kansa, to wannan bai cika muƙaddami ba.
Na'am. Li ajli ahzihim anhum.
Saboda wai mutum ya sun karɓa da gurin muƙaddami, muƙaddami ya baka wa ɗariƙa kuma ya sa ka kayi tarbiya, wai shi kenan ya rinka jin shi ya fi ka ko shi wani ne, to wannan bai cika muƙaddami ba.
Fa inna zalika alamatan ala adam istikmali shuruɗi muqaddam.
Kaga ya ce wannan yana shiryawa alame
Ala adam istikmali shuruɗi taqdimi.
A bisa rashin cikar kamalar wato a ƙaddamar da shi.
Na'am. Fa dariqatu lishaykh radiyallahu anhu
Ya ce ɗariƙa ta Shehu Tijjani ce, Allah ya yarda da shi.
La minnata fiha li ahadin ala ghairihi.
Babu wani ƙwarƙwara ga ɗaya game da sha'anin ɗariƙa
Ala ghairihi.
akan waninsa.
Wa inna ma yutlabu min al-muridina
Kaɗai dai abin da ake nema daga muridai Wato ladabi kawai.
bita'addubi faqat. Ma'a nuwab shaykh.
Tare da wakilan shehu, kamar yadda misali a ƙa'ida ta ilimi za ka zo ka tarar da misali ko da misali mutum ne yake koya maka abu na boko, za ka girmama shi saboda me? Saboda ilimin da Allah ya bashi.
Na'am.
Ka gani, shine mai kasada ke innal mu'allima wa tabiba kilahuma la yansani idza ma'allim kurama. To ma'ana abin da ake nufi, kai a matsayinka wannan ka koyi karatu a gurinsa na addini ne ko na ilimin rayuwa ne, to ka girmama shi saboda ilimin da Allah ya bashi, saboda kuma kai ka amfana da shi.
Na'am.
To kaga idan ya kasance a haka, to muƙaddamin da za a ce a'a ka karɓi ɗariƙa a gurinsa, kai a gurin muridi ba lallai da ka girmama shi ba, amma girmama shi da za ka yi zai zama ka girmama shi ne saboda me? Saboda albarkacin shi ne silarka da sada ka da Shehu Tijjani. Shi kuma Shehu Tijjani girmama shi ya zama wajibi, na farko dai jikan annabi ne, na biyu kuma shi ne silar saduwar arzikinka na duniya da lahira, saboda abin da annabi Muhammad ya aiko shi da shi ya bashi ya ce ba al'umma annabi.
Na'am. Wa inna ma yutlabu min al-muridina
Kawai ana nema daga muridai ne Da ladabi kawai.
bita'addubi faqat. Ma'a nuwab shaykh.
Tare da wakilan Shehu Tijjani.
Ma'a al-qiyam bi shara'iha.
Amma da tsayawa da sharɗan ɗariƙar Tijjaniya, wanda sharɗanan suna nan ba su da iyaka, suna nan da yawa.
Na'am. Wastikmali uhudiha.
Hakanan da cika alƙawuranta.
Qala al-Baqili fi haqqi al-muqaddami.
Shehu Malam Baƙili ya faɗa a cikin haƙƙin muƙaddami.
Na'am. Wa ma yutlabu minhu fi dhalika fi kitabin.
Abin da ake nema daga gare shi a cikin littafi.
Na'am. Qira'atul ara'isi.
Littafin sunansa Ira'atul Ara'is, suna da shi.
Na'am. Falamma sara hurran.
Yayin da shi muridi ya zama hurran, ma'ana ɗa ne.
Min riqqil ghairi.
Daga wato bautar wani, dan mutum ya baka ɗariƙa to ba za ka zama bawansa ba, kai ta masa bauta ba misali.
Nasabahu maulahu lid-dalalati alayhi.
Sai ubangijinsa ya kafa shi don shiryawa zuwa ga Ubangiji kawai.
Mutaqidan.
Yana mai ƙudurce.
Annahu laysa lahu min al-hidayati shay'un.
Bai da wani abu na daga shiryawa, kamar yadda Allah ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Kai dai isar da aiki. To bare kuma wani muqaddami, bare kuma wani halifa.
Na'am. Mu'awwilan ala ma kana kaminan fi ilmi maulahu.
Yana mai tawili abin da ya kasance kaminan boyayye, ma'ana cikin ilimin Ubangiji.
Na'am. Bihaythu la yara fadlan ala man ittaba'ahu.
Ka gani, ta yayin da shi muƙaddami ba zai rinka ganin cewa shi fifiko ba akan wanda yake bin sa, kuma dama shi ne cikakken abu. In haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake zauna da sahabbansa ana kakaci, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wanda ko kowa san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne wanda Allah ya kadaitar da shi a cikin dukkan baiwar da Allah ya masa, kuma ya ce a bi shi. Amma duk wannan ba ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki kansa cewa shi wani ba ne.
Na'am. Jaziman annahu musakharun.
Shi muƙaddami ya zama wato wanda yake yanke a bisa cewa shi an hore shi ne.
Wa muyassarun lidhalika.
An sauƙaƙar da shi saboda yin haka. A'a, shi kawai misali ala ce Allah ya ajiye shi kawai ya yi hidima ga Allah.
Na'am.
Yawwa, ba wai cewa shi kenan ni yanzu ni ne muƙaddami, kai wani je kawo kaza, wani kaza, ko almajiran uban ka ce musu a sai ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. A astaghfirullah alazim. Yanzu misali wanda suke maganganu wai mun je mun ziyarci sarki, wai ana cewa wai mu ba za mu ɗibi mutane mu kai su kaza kaza ba. PDP banza, APC wofi. Dole suke wannan maganganun su ne kawai ƙazamai wanda su suke bin su.
Sun ci amfanin PDP kuma suna APC kuma sun zama 'yan kama kullum cikin kamanci suke, kowa yaushe ubansu ya zo nasu ne.
Min sayyidihi qaharan.
Wato daga sayyidinsa ƙaran akan tilas.
Wa inna Allaha kataba ma kataba.
Allah ya rubuta abin da ya rubuta.
Na'am. Faman sabaqa fi ilmihi shay'un.
Wanda wani abu ya gabata a cikin ilimin Ubangiji.
Nailuhu qat'an bihi.
Samunsa da wannan abin yanke, Allah ya nufi wannan abin mutum zai same shi a yanke.
Wa bi ghairihi.
Ko kuma Kuma ba ta ko da ba da wani ba, Allah zai iya baka abin da wane ko ba wane zai iya baka.
Wa bi ghairihi. Na'am. Wa innal amra bil ma'ruf.
Cewa dai umarni da alhairi.
Wan nahyi anil munkar.
Da hani ga abin da yake mummuna.
Innama huwa siyasatun
Kaga wannan wato siyasa ce ta rabbaniya. Ubangiji ya kawo shi yasa duk mutanen da suke cewa wai misali ai mutum ba zai yi siyasa ba, a kai ma dan siyasa ne, sai dai siyasa suna ta tare amma tana da ma'anoni. Siyasa rabbaniya shine imtisalul mamurati wajtinabul manhiyati.
Na'am.
Shine yadda zaka me abu kaza Allah ya ce ayi kai, me ka abu kaza a bari a bari. To wannan ita ce siyasa ta Allah. Shi kuma matsayin malami siyasarsa shi kuma man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi.
Na'am.
Fa in lam yastati fa bi lisanihi wa in lam yastati fa bi qalbihi wa zalika ar'aful imani. Saboda haka dan kana malami ko dan kana almajiri ba shine cewa baka da damar ka zo ka ce abu kaza bai maka ba. Ai Allah ya halicci dan adam da cewa ko yana da ra'ayinsa, kuma dan na faɗi ra'ayina ban hana kai ma ka faɗi ra'ayinka ba. Idan misali mutum ya kasance ƙwararre a cikin sha'anin rayuwa, kowa ma ya iya siyasa, amma siyasar ta Allah akwai ta Allah daban, akwai siyasa ta duniya tana nan. To mutumin da iya siyasa ta Allah, dan me ba zai iya siyasar ta rayuwa ba?
Li izhari ahli al-adabi.
Dan bayyana ahalin ladabai.
Min al-umara'i.
Na daga sarakuna.
Wal ma'murina.
Da wanda suke ababen wato umarnin, kamar misali talaka kenan. Allah ya ce wannan shugaba ne, shi ya wakilta cewa ku bi shi, ya jibinta lamarin ku a hannunsa, to ku bi shi.
Na'am.
Ku kuma bin nan da za ku yi masa, kar ku ɗauka cewa a'a shi muke bi, a'a ku rinka ganin tajallin Ubangiji cikinsa, domin Allah ne ya sa masa wata sifa ta almaliku. To ko in ya muri ne kowa ya ka gan shi da wannan sifar, to ka bashi girma ma, domin Allah ne ya girmama shi.
La gairu.
Ba wani wannan ba.
Na'am. Walau sha'a laja'ala lakum ummatan wahidatan.
Kaga haka Allah ce, da Allah ya so da sai ya sa ku al'umma ɗaya. To kaga tunda ma Allah ya sa bai sa ma al'umma ɗaya ba, a addini ma kowa da irin fahimtarsa, wannan mazhabarsa kaza, wannan mazhabarsa kaza, wannan aqidarsa kaza, wannan aqidarsa kaza. Amma shine in dai a musulunci ne, shine malami ke cewa tawadin tabayyanatul ahwalu wal maqsadur rabb. Hali sun bambanta, kai ka nufi wannan, wannan ya nufi wannan, wannan ya nufi wannan. To amma aka zo aka tattara sai a ga a duk makoma dai Allah ake nufi. Shi kuma Allah shi ya san yadda zai da bayinsa.
Na'am. Wa huwa ainu ma qulnahu.
Shine ce shine ainihin abin da muka ambata.
Wa huwa fatuhu li basair dalina.
Wannan shine buɗi ga basirori na masu shiryarwa su sanya za su tafi da muridai.
Wal madlulina.
Da su ababen shiryarwa su ma sanya za su tafi da kansu, ya za su tafi da wanda suke shiryar da su.
Na'am. Laysa laka min al-amri shay'un.
Haka Allah ya ce manzo Allah, laysa laka min al-amri shay'un, ba ka da wani abu cikin lamarin Ubangiji, kai dai isar da sako, shiryarwa tana ga Ubangiji.
Hukumun qadi'un.
Wannan hukunci ne yankakke zartacce.
Li anwa'il minnati ala khalqillahi.
Wato ga nau'o'in baiwa bisa halittar Allah.
Na'am. Bir risalati.
Da isar da manzanci da manzan Allah zai yi.
Wal mashiyahati.
Da shehanta, kaga shi daga manzanci sai shehanta. To shi shehi ya ɗauka, ya ɗauki kansa, shi laysa laka min al-amri shay'un, kai dai an umarce ka ka isar. Shehu Tijjani ya baka ka isar.
Na'am.
Shi kuma manzo Allah ya bashi ya isar, amma baka da wata minna ga ɗaya ka ganin ai ni ne ne kaza, a'a ko saboda ni ne ko wannan. Duk mutumin da yake jin wannan to bai cika ma wato cikakken har ma ɗauke shi muridi cikakke ba, bare har ya zama shehi, bare har ya zama wato murabbi.
Na'am. Wal mau'izati.
Da gargaɗi. Kaga misali kai malami ne, ka zo ka zauna akan kujera kana gargaɗantar da mutane, kana wa'azi, ana shirya, ana menene. To lokacin da kake jin ai ni ne nake yin kaza, to a sannan ka sarya. Shi yasa suke cewa tasawuf abu ne wanda ya zama ba makawa ga dukkan mutumin da yake musulmi sai ya yi tasawuf.
Na'am.
Domin ana ake samun matsala da koyaya nafsa ta nuna maka cewa kai kai ne, to shikenan kuma magana ta ƙare.
Wal imamati.
Da shi ne shugabanci kamar limanci da shauran abubuwan da shafi addini.
Na'am. Wat ta'zimi.
Wata haziri.
والتعزيم.
Wata azini da yin izini, an maka izini kai kaza, an maka izini ka ba da kaza, an maka izini karanta kaza, an maka izini ka bawa ne ya karanta kaza. Da ana ake samun jin kan ai.
وجميع أهل مناسب الدين.
Ka gani, da dukkanin ahalin wato matsayi na addini, wanda za a ce misali kai musulmi ne, amma matsayinka kai ne limami, ko matsayinka alƙali ne, ko matsayinka shehi ne, ko matsayinka malami ne, ko matsayinka mai wa'azi ne misali.
والخطط التكليفية.
Ka gani, da aiki na takalifi, kai ne malami, za ka zo ka zauna a yi ta karance karance, a yi ta kaza, a yi ta kaza, a yi ta kaza.
من كل من كلفه الله من الوالدين.
Daga dukkan abin da wanda Allah ya kallafa masa na daga biyayya ga uwa da uba.
والسادات.
Hakanan da biyayya ga shugabanni.
على مماليكهم.
Su kuma sadat su ma an kallafa musu wato tausaya alama malikihim akan abin da suka mallaka. A cewa misali ni ɗin nan ina da arziki misali, sai kasance ina da bayi daga ɗaya zuwa abin da ya yi 100 ko sama da haka.
نعم.
To a lokacin tun da Allah ya kaddara haka, ko siyan su kai, to a zahiri kai sayyidin su ne, amma a hakika da kai da su ɗaya kuke gurin Ubangiji. A cikin su ma cikin sai wani ya fika a gurin Allah, gashi siyan sa kai bawa ne, amma yana da martabar da kai baka da ita. To ashe in kana tafiya ala basiratin, duk ɗan adam ɗin da za ka yi masa mu'amala, ka ɗauka da Allah kake mu'amala.
وعلى دوابهم.
Ka gani, kan dabba, dabbar da kake da ita, shanunka, raƙumanka, ka ga cewa a'a, waɗannan fa bayi ne na Allah, Allah ya halicce su ne fa dan ni, to ni kuma me haƙƙinsu a kaina? Ba haƙƙina akan za ka duba ba, a haƙƙinsu a kaina, me haƙƙinsu a kaina?
من كل من له حق على غيره.
Daga duk wanda yake da haƙƙi akan waninsa. Saboda haka wato abubuwa ne wanda ke karatu ne wannan wata mai tsananin zurfi. Duk mutumin da Allah ya haɗa ka da shi, ko dabba ko waye, to ka rinka ganin cewa za ka yi mu'amala da shi, ka share shi, ka ɗauka da ubangijinsa kake mu'amala. Eh, shi ma sai Allah ya ƙara masa rahama.
آمين.
Duk lokacin da ya zauna zai yi karatun tafsiri, farkon abin da yake cewa arrahimuna yarhamuhumur rahmanu yarham man fil ardi yarhamkum man fis sama. To kaga wannan kalma ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma duk dan adam ya sa ta a cikin zuciyarsa, to babu yadda za a rinka ganin cewa ma har kai wani ne, har ka rinka ganin kai ka isa. Isar me? Allah ne kawai ya isa.
المن على الإيال.
Haka nan kaga mutum ya kwarkwara ga iyali, an ba dan ni ba da nake baku kayan sallah, nake baku abinci, duk farigunan nan ni nake yi. Kai ɗin wa?
من موبدات الأعمال.
Ka gani, yana daga cikin masu sarayar da ayyuka. Tashar wato ka gani kenan mutum yana ganin kansa.
وكذا على التلاميذ.
To gashi nan haka na almajirai, in ba dan ni ba ina su gane karatun nan, ni fa kullum ni nake musu wannan wahala. To kai wa ya sanar da kai? Me yasa Allah ya maka? An sore ka ne dan ka bauta musu, ba dan su bauta maka ba.
والمريدين.
To ka gani, sannan muridai suka shigo.
وطلبة التعلم.
Ka gani, da almajirai masu neman ilimi gurin malamai.
والتعليم.
Haka nan da sanarwa.
فيجب على المقدم.
To kaga shi ne kuma magana ce ya wajaba akan muƙaddami
أن يرى نفسه مستخدما لشيخه.
ya ga kansa wato shi abin hidimtarwa ne ga shehinsa. A shehinsa ya sanya shi hadimi ne kan isar da saƙo, ba shi ne a'a mahadumi ba, shi hadimi ne.
لا غير.
Ka gani, kada yin ƙarin wani banda wannan kai ga komai.
ولا دواء له.
Bai da wani magani.
ولا مصلحة فيه.
Babu wata maslaha cikin abin da zai shiryar da mutane zuwa ga Allah, ilimi ne ko ɗariƙa ne ko menene, bai da wata maslaha shi.
نعم. إلا ما كان يصله من حضرة شيخه.
To shi bai da wata martaba ba abin da zai ƙara shi sai abin da zai zo masa daga halar shehinsa.
من المراتب له.
Na daga darajoji da za su same shi a bisa hannayen shehinsa.
على يديه. من الله.
Daga Allah.
فلا يزيد.
Kada ya ƙara akan haka.
ولا ينقص.
Kada ya tauye akan haka.
وربما يزين له الشيطان.
Ka gani, da yawa to shi shaɗan zai ƙawata wa muƙaddami ko wanda yake malami ko mai jin shi wane ne.
أن يقول.
Ya rinka cewa
عندي أولاد في بلد كذا.
ai ina da yara a guri kaza, ai lokacin da na je gari kaza na ba su ɗariƙa.
Kuma bayan na ba su ɗariƙar, wato na zauna na ƙi tafiya, dukkan sai da suka yi usuli, suka yi karatu, suka zama wato suka san Allah. Na zauna ne sa su cikin tarbiyya, suka ɗan lokaci kaɗan suka ƙare. Ai in ba dan ni ba wannan abun ai ba zai yiwu ba. Misali duk kuma ana irin wannan, ana yi.
ولقنت في بلد كذا.
Ai na je gari kaza, lokacin da na je guri kaza ɗin nan, ai na samu mutane, na ba ya kai mutum kaza ɗariƙa, ni ne fa na ba su ɗariƙan nan.
نعم. أو ظهرت الطريقة على يدي.
Ai lokacin da na je gari kaza, sannan ba san ma me ɗariƙar ba, sha'anin abun mamaki. Amma ina zuwa garin, garin sai buɗe, sai suka san ma me ɗariƙa, ne ta ba da ɗariƙa a gurin.
نعم. ولله الحمد.
To ya ce ai na gode wa Allah. Duk wannan tashawufin nasu ne.
نعم. لأن مقصوده
La'anna maqsudahu, domin abun nufin mai faɗar wannan magana,
ربما يكون عن رياء
ka gani? Da sai ya kasance ya faɗi haka ne dan ya ringa ganin ai wani ba dama, ai wani ba dama.
وشكوك نفسه على غيره.
Da ganin ɗaukakar kansa akan waninsa.
لأن الطريقة
To ka gani, ce maka saboda ɗariƙa
مجردة من النفس.
ka gani? A tsiraitarwa ne daga ganin nafsu, ka rinka ganin a'a ni kaina ni ne wane. Abin da ake so in zaka hawa, in zaka rinka ganin nafsu a cikin ɗariƙa, a'a ka rinka ganin a'a ni ɗan ɗariƙa ne, nan ya halatta. Amma saboda ni ɗan ɗariƙa ne, ko ni muƙaddami ne, ko ni ɗan shehi ne, a'a saboda haka tilas sai na yi kaza. Idan kai haka ka faɗi warwar warwar warwar.
ولوازمها.
Da lazimanta ita ɗariƙar.
انتهى المراد منه.
Abin nufi da gare shi ya tike. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.